Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka. Kashi na 22. Har dare Amatu bata ga Habib ya dawo ba, gaba ɗaya hankalinta yayi kan shi. Tana ta addu'ar Allah ya sa lafiya. Tashi tai ta koma main falo yanda dole da ya shigo za ta gansa, har gyangyaɗi ya soma kama ta sai ta ji motsinsa. Da sauri ta buɗe ido ta yi mashi barka da zuwa. Ya amsa yana wucewa ciki ta bi shi da ido. Da gani a gajiye yake. A ranta tana raya ya kamata a ce ta bayan shi ta haɗa mashi ruwan wanka, ta ba shi abinci, amma kuma zaman nasu ne bata ko fahimci irinsa ba. Miƙewa ta yi sai ta isa bathroom ɗinta. Wanka ta haɗe da alwala, mai ta murza sai ta fesa turaruka. Night gown ta sanya ta haye gadonta bakinta ɗauke da addu'o'in kwanciya barci. Ƙarfe 8 na safiya ya Balaraba ta kira ta ce jiya ina ta ƙoƙarin samun layinki amma ya ƙi shiga. Ahmad ta ce ƙarshen ta matsalar network ne. Godiya ta yi ma Amatu na ɗimbin alkhairin da Habib ya cika su da shi kafin ta ɗora da bata labarin zuwan Alhaji Shu'aibu da abin da ya kawo sa har da haɗuwarsa da Habib. Amatu wadda kanta ke ɗaure da jin wai Habib Malumfashi ya je godiya. Bata gama mamakin ta ba ta rushe da kuka don tuna sharrin da aka mata. Balaraba ta ce wani irin kuka kike ke da zaki yi ma Allah godiya ya wanke ki daga mummunan ƙazafin da aka yi maki. Amatu ta shiga share hawaye da hannu ɗaya. Sun daɗe yayi Balaraba tana bata labari har sai da kuɗaɗen da ta sanya a wayar suka ƙare. Ta daɗe zaune, rayuwar da ta yi a Kano tana dawo mata tiryan tiryan. Asirin su Ayman ya yi inda suka ɗauke hankalin Habib daga kan Amatu. Tsakaninta da shi sai dai ta hango shi, ita dai tana ta addu'a dan ta sanya maranta ita kuma ta irin ƙaddarar kenan. Za ta yi ta haƙuri har Allah ya bata ikon cinyewa. Ranar da ta cika wata guda, Asma'u ta zo mata wuni, sun yi murna sosai na ganin juna. A tare suka shiga kicin suka yi girki suka ci abinci kafin suka fito harabar gidan don shaƙatawa. Ayman ta fita tun safe, bini bini Ishak mijin Asma'u zai kira ta a waya. Abin sai burge Amatu yake yi. Habib ma ya je Abuja a ranar. Suna zaune suna ta kwasa fira cikin nishaɗi. Motar Ayman ta yi fakin ta fito cikin yanayinta na yamutse fuska. Cikinta ya fito sosai. Ko kallon inda suke zaune ba ta yi ba. Sai da ta ɗan gota su kaɗan Asma'u ta ce barka da yamma madam. Ba tare da ta yi magana ba ta ɗaga mata hannu. Asma'u ta bintsire baki ta yi ƙwafa. Allah na tuba. Kamar ki a haɗa ki da wannan kwana nawa zaki ƙwace mijin. Dube ta tana tafiya kamar a hure ta faɗi. Amatu ta yi dariya. Asma'u ta ƙara ɗaure fuska har tana haɗawa da tsaki. Wayar ta ɗaga wadda ta soma ɓirare. Mijinta ke kira ya ce ta shirya gashi nan bisa hanya. Tana saukewar a kunnenta sai ta miƙe. Bestina, honey na bisa hanya, mu je in yi make up. Asma'u ta miƙe suka wuce hannunsu cikin na juna. Asma'u na gaban dressing mirror tana kwalliya, Amatu na gefen gado tana kallon ta. Asma'u ta ce wai Besti ya zancen komawa school ne? Ban ji kin yi labarin ba, kuma na san kin san an janye yajin aikin ɗin da ake yi. Amatu ta ɗan karya wuya. Insha Allahu yau zan mishi magana. Me zan baki a ɗakin nan Besti? Dan murmushi ta ce to me za a bani? Ki ɗauki komai kika ga yayi maki. Allah ko? In ji Asma'u. Amatu ta ce wallahi kuwa. Sai wayar ta shiga ƙara. Ishak ne ya iso tare suka fito bayan Amatu ta sanya hijab. Sai da suka taɓa fira da barkwanci kafin suka wuce. Asma'u ta koma ciki cike da jin rashin daɗin tafiyar Bestin tata. A daren ranar ko tana ta dakon shigowar Habib don ta ga gaskiyar Asma'u gara ta koma karatunta. Sai ƙarfe 9 ta samu nasarar hango shi a dining area. Tunda ta tunkaro shi yake kallon ta a tabbace jikinta riga da skirt sun zauna jikinta ɗas. Ƙwarai ta yi masa kyau sai dai yakan rasa me ke damunsa a kanta. Da ƙarasowar ta gaishe shi ta kafin ta tsaya jim. Gane ba za ta yi magana ba yasa ya ce lafiya. Wasa ta shiga yi da abin hannunta sai da ya sake tambayar ta. Cikin ƙarfin hali ta gaya mashi tana son komawa makaranta. Wani ɗan malalacin murmushi ya saki kafin ya ce komawar ki karatu ba zai yiwu ba. Matuƙar saurayinki da bai samu nasarar aurenki ba yana makaranta. Nare nare Amatu ta yi kamar ta sanya mashi kuka har bata san sanda ta soma bashi haƙurin ya taimaka mata ba. Wani kallo da ya jefa mata take ya koma mata asalin Habib ɗin da take tsoro. Ba shiri ta juya zuwa ɗaki. Gado ta faɗa sai kawai ta tsinci kanta tana hawaye don sosai take son karatunta. Ta jima kafin barci ya ɗauke ta sai ji ta ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Kafin ta yi tunanin abin yi sai muryar Habib ta ji yana faɗin ta buɗe. Miƙewa ta yi ta buɗe masa. Shaida mata yayi Ayman babu lafiya ta kimtsa su kai ta hospital. Sosai ta nuna juyayinsa sai ta juya don ciro kayanta sai kallon ta yake don wasu kayan barci ta sanya riga da wanda ba su da kauri. Rigar hannun bra ne da ita, wandon kuma tsawon shi iyakar gwiwa, kanta babu ɗan kwali. Ta gama ciro kayan ta rasa yanda za a yi ta sanya a gabansa, sai kawai ta ɗora after dress ta rufe kanta da gyalen sai kuma ta bayansa. Har inda Ayman take wadda ta firgai-firgai, Habib ya bi ya ba Amatu.
Umarnin ta ɗauko kayan haihuwar da suka riga suka haɗa. Maraba fulawar ruwa shi ya tuƙa sa tana kallon ikon Allah. Shi ihu take zindimawa tana faɗin ita Habib ya kira mata hajiyarta. Sun karɓe ta an wuce da ita labor room. Nurse ɗin da suke kan duty ne suka duba ta. Ɗaya ta ce da za ki haƙura da ihun nan, Hajiya, har lokacin yin sa yayi, dan ina ganin ko zaki haihu sai kusan gobe war haka. Wani ihun ta kuma kurmawa har tana buga ƙafa. Amatu da Habib suna daga waje suna jinta. Sai gyangyaɗi Amatu take, duk sai ta ba Habib tausayi, ya ji dan bai taso ba. Sai asuba ne ya kira Hajiyarsa kafin wayewar gari ta iso. Gaban Amatu sai faɗuwa yake da ganin Hajiyar, gaisuwar da ta mata ma bata amsa ba. Habib ya yi ma Hajiyar sallama kan zai maida Amatu gida. Suna isa ɗakinta ta wuce kamar ta kwanta ta kuma ɓarar, sai dai ta shiga wanka ta gama ta fito ɗaure da ɗan guntun towel wanda iyakar shi mazaunanta. Daidai da cinyoyinta kuma suke, sai wanda ta ɗaura a kanta tana goggoge kanta. Sai da ta zo ɗan tsakiyar ɗakin kafin ta taka ƙafar mutum da ke. Ta ɗaga fuskar ta, Habib ne zaune kan stool ɗin madubi, idanuwan shi fes bisa siffar halittarta wanda ya yi matuƙar tayar mashi da hankali. Wani tsoro da firgici ne ya shige ta. Sakin towel ɗin kanta kawai ta rufe ƙirjinta da hannuwanta, ta koma bayin da gudu ta datse ƙofar. Wata kunya na ratsa ta na wanda Habib ya ganta. Ta kafar makulli ta riƙa leƙensa ganin yana nan ko ya tafi. Sai da ta tabbatar ya tafi sannan ta buɗe ƙofar ta fito ƙofar bedroom ɗin ta kulle sa kafin ta soma kwalliyarta. Wata humra ta ɗauko ta jiƙa ta mulke jikinta kafin ta shiga saka kayanta. Riga da wando ne ash colour masu taushi. Cikinta ta shafa, yunwa take ji, sai dai kuma bata san wanda za ta fita su haɗa ido da Habib ba. Ganin bata da wata mafita ne yasa ta buɗe ƙofar ta fice da sanda. Ta isa kicin ɗin ta shiga haɗa ma kanta abin karyawa. Ta yi nisa da aikin ta ji magana a cikin kanta. Ki wanda za a kai asibiti. Mai yin girkin tana gidanmu. Da kai ta amsa mai don ji take yi kamar ƙasa ta buɗe ta shiga. Sai da ta ji fitarsa.
Ci gaba ta yi da aikinta har ta kammala, sai ta haɗa wanda za a kai asibitin. Nata ta ɗauko ta wuce falonta ta zauna ta soma ci. Turaren shi ya soma mata iso kafin ya ƙaraso gabanta ya tsugunna. "Ina nawa?" ya tambaye ta. Wani gingirin ta ji, iyakar shi kenan? Ta faɗa da ƙyar. Fara ci kafin ya miƙe ya ce, "Na koma hospital ɗin." Ta ce, "Ka gaida mai jikin. Na bayar da abincin a sanya maka a mota in ka fito." "Okay," ya ce, sai ya bar gurin. Ta bi shi da kallo, sai kuma ta ci gaba da cin abincinta. Da ta ƙare kicin ta koma ta wanke kayan da ta ɓata, sai ta koma ɗaki don ramuwar baccin da bata samu ba. Har la'asar Habib bai shigo ba. Tunani tunanin ko Aiman ta haihu ne maƙale a zuciyarta. Tunanin yi ma Habib girki ya zo mata, amma inda gizo ke saƙar bata san me za ta dafa mashi ba. Ba tun yau ba ta san an ce baya son traditional dishes, sai ta fara tunanin me za ta dafa mashi. Sai kuma test ɗin shawarar bari sai ta shawarar bari dai kawai ta yi mashi girkin gargajiyar don ta ga da gaske baya cin. Don ta ga da gaske baya cin. Ajiyar zuciya ta fidda kafin ta jawo wayarta. Baba Yalwa ta kira sai da suka gama gaisawa sai ta ce, "Baba, za a samu kuɓewa ɗanya ko a gida?" "Za a samu, uwar ɗakina. An soma girkin kenan?" Ɗan murmushi Amatu ta yi kamar tana ganin ta. "Shikenan. Har sai za ta kawo maki." Suka yi sallama. Duk freezer ta buɗe mai ɗauke da nama kala daban-daban. Zallar tsokan naman sa ta ciro, ta yanki wadda za ta riƙe iske ta. Ta yanki wadda za ta ishe ta, ta mayar da sauran. Yayyanka wadda ta ciren ta yi, ta zuba a tukunya, ta kunna gas. Akwai dakakken kayan ƙamshi ta zuba, ta yanko albasa ta bar su su tafasa. Knocking ta ji, ta fito ta buɗe. Hansai ce. Amatu ta mata maraba ta gaishe ta cikin ladabi kafin ta miƙa mata saƙon. Godiya mata sai ta juya. Amatu ta koma kicin ɗin, wata tukunyar ta ɗora ta soya mai kafin ta zuba tafasasshe Ta zuba kuɓewar. Murmushi kawai ta don ganin an goge ta. Tarugu ta jajjaga da albasa, sai ta zuba kayan ɗanɗano. Sai da miyar ta nuna, sai ta zuba kuɓewar da jajjagaggen tarugunta da albasa, tana ta juya ta har ta sai da ta sauke. Tsawon tuwon semo ta tuƙa wanda ya tuƙu ƙwarai, sai ta farfesun naman ciki wani mai daɗi wanda ta koya gun Hajiya Talatu. Kafin ya nuna, ta haɗa mashi fruit salad wanda ta lura yana sha. Kammalawarta sai kiran sallar magariba ta ji. Ɗaki ta wuce ta bada farali kafin ta yi wanka. Sai da ta yi isha'i sai ta yi kwalliyarta cikin wani shekin material baƙi mai adon fararen flowers. Gawun ne ta zauna ɗas a jikinta, ta ɗaura ɗankwali ta fito falonta. Ta zauna suna chatting da Asma'u. A nan ta ji ashe CS aka ma Amatan da la'asar ɗin nan. An cire baby boy. Amatu ta yi juyayi tare da murnar samun baby. Daidai lokacin Habib ya shigo shi da abokinsa Al'amin. Direct Al'amin dining area ya nufa. Habib ya ce, "Dama ka dawo, don yau ban tunanin za ka samu abinci gidan nan ba." Al'amin ya ce, "Saboda me? Ina mai girkin?" Ya ce, "Ta koma gidan Hajiya, wai sai Aiman ta dawo." "To ina amaryar tamu?" Ya kuma cillo mashi wata tambayar. Shiru yayi, ya wuce kafin ya dawo ya sauya kayan jikinsa zuwa jallabiya mai gajeren hannu. Ya samu Al'amin ya yi nisa wurin cin abinci. Kujera ya jawo ya zauna yana danna wayarsa. Ɗaga kai Al'amin ya yi. "Ka zuba malam ka ci ka ji. Anya na taɓa cin tuwo mai daɗin wannan?" Habib ya mutse fuska ya kafin ya girgiza kai. "Kai ma ka san ba abinci na ba ne ba." Ya ci gaba da latsa wayarsa. "Ka dai gama mu fita in samu abin da zan ci." Alamin ya tsaya da cin abincin, ya zuba tuwo ɗaya, ya zuba miya. "Daure abokina, ka ci ka ji." Da wannan magiyar ya samu Habib ya soma cin tuwon wanda ya mishi daɗi ƙwarai. Sai gashi ya tashi da wanda Al'amin ya zuba masa. Ya zuba farfesun ya turo masa. Ci kawai yake yana korawa da lemun kwakwa da Amatu ta yi, sai ta zuba madara Peak milk dan cikin yunwa suke, rabansu da abinci tun karin safe. Amatu ta ajiye wayarta ta miƙe don duba ko Habib ya shigo. Hanguwarsa a dining area ya sanya ta wucewa kicin ta ciro fruit salad ɗin da ta yi. Ta isa wurin su ta ajiye, ta gaida Al'amin, ta yi ma Habib barka da dawowa tare da tambayar shi Aiman. Na ya bata labarin komai tare da cewa da safe za su je sai ta gaishe ta. Da kai ta amsa sai ta wuce. Habib ya bi ta da kallo, zuciyar shi ta sosu da ganin da Al'amin ya mata dan cikin kwalliya take. Al'amin ɗin da ke hankalce da shi ya ce, "Yaya dai?" Ɗan tsaki ya ja, "Babu komai." Miƙewa Al'amin ya, "Shikenan, mu je to, ka raka ni in yi ma amaryar godiyar girki." Ƙara ɗaure fuska ya, ta kwanta, mu je dai in raka ka. Da zolaya ya ce, "Ba za mu je ka ci abincin ba?" Habib ya kuma jan wani tsakin, "Kai dai wallahi ɗan iska ne." Suka fito yana ci gaba da zolayarsa, yana dawowa daga rakiyar tasa. Wanka ya shiga. Ya yi shirin barci, sai dai da ya rufe idanunsa Amatu ke mashi gizo. Ya kai ƙololuwa wurin buƙatar ta. Kullum da ƙyar yake samun barci yana ɗaukar sa. Miƙewa ya yi sai ya isa wurinta. Barcinta ya yi nisa don har ta ture bargon da ta rufe jikinta da shi. Riga da wandon iya gwiwa, sai rigar 'yar bigil da ita mai hannun bura sun lafe da fatar jikinta. Ƙura mata idanu ya har wani abu ya ji yana mashi yawo a jiki don tsananin halin da ya shiga. Ya haɗiyi wani mugun miyau. A hankali ya zauna gefenta, hannunsa ya kai ya shiga shafar abin da ya fi komai ɗaukar hankalinsa a jikinta. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya shiga fitarwa, wadda ta farkar da ita. Jin abin da ta riƙa yi kamar a mafarki. Sauran sakin ta yi sai ya maza ganin tana kallon sa. Miƙewa ya, "Kofi za ki haɗa min," ya faɗa yana barin ɗakin. Ta ɗan jima zaune shiru tana son tuna abin da ya faru kafin ta miƙe. Zane ta ɗaura har ƙirjinta sai ta wuce ɗakin nasa. Cikin siririyar murya ta yi sallama. Kwance yake kan gadonsa, idanuwansa a rufe. Wani stool da ta gani ta jawo ta ɗora ta zuwa ta juya don barin ɗakin. "Tsaya ki wuce da kwaf ɗin." Muryar shi ta ratsa dodon kunnenta. A sanyaye ta waiwayo ta zauna kan wata kujera ƙwara ɗaya da ke a ɗakin, kan tana kallon ƙasa.
To masu saurare, a nan za mu dakata.